Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 56. Bayan sun yi sallama ne mama ta jiyo ta kalli Aira. Ta ce, ki daina sanya damuwa a ranki. Mama na ji bakin haihu ke da zaki giba ki kyau amma ramewa kike. Ƙasa ce da kanta ce to ma bayan fitar ta ce to mama bayan fitar mama. Aira ce ta kai wa Hafsa duka ta kauce tana dariya. Ta ce wallahi sista mamaki nake. Wai muna sa'anni amma ke ce har da yara uku. Dariya Aira ce ta ce me yafi son ranki? Ke ma ki fito mana da miji kawai mu sha biki. Murmushi Hafsa ce tana fari da ido ta ce a baki san an sanya aure na bani da yaya Umar? Waro idanuwa Aira ce ta ce wani yaya Umar din? Tana dariya ta ce na kuma na. Sosai Aira ce mamakin ashe soyayyar Hafsa da yaya Umar kamar wasa ta zama gaske. Sosai kuma ta farin ciki da hakan. Suna cikin hira ya kira inda Hafsa dama ta faɗa masa komai a waya. Aira ta ba wayar sosai ya farin cikin jin murya 'yar uwar tashi. Nan ya mata barka tana jin kunya. Daga ƙarshe ta ce ya gaishe da Anti Khadija. Dariya ya ce abokiyar faɗar taki zaki ce na gaisar? To za ta ji insha Allah gobe zuwa jibi zan zo na ga jikin naki. Kin ji kanwata? Allah ya raya mana boy. Dariya Aira ce ta ce to ya Allah ya kaka lafiya. Sannan ta miƙa wa Hafsa wayar. Sai da suka gama shallab ɗin su kunna suka yi bankwana. Kallon Hafsa Aira ce tana dariya ta ce za ki ci gidanku hannun basamudiyar matan nan. Don wallahi ta zaune ki sai kin hango kabari. Ni zan baki labarin ta. Sosai Hafsa ke dariya da riƙe ciki ta ce yarinya ke dai za ta yi wa. Ke dai za ta yi wa da ta ganki haka. Da ta ganki haka. Amma ni kam sai dai mu da kiduna. Sannan ma ina zan ganta. Mu da ba gida ɗaya za mu zauna ba. Ya ce gida zai raba mana. Nan suka ci gaba da hira har lokacin bacci suka kwanta. Washe gari kamar yadda su Aisha suka faɗa ita da Ummi suka zo da gidajen mazajensu. Sosai Aira ce farin cikin ganin yan uwan nata nan suka shiga ɗaukar Haidar suna yaba da kyan yaron. Aisha ji take ina ma ɗanta ne haka ta haifa. Sai da ta hawa ya ɓoye. Mami duk sanda ta so ta zo Abba ya hana don ta faɗa masa Aira ta haihu. Ya ce ba za ta je ko ina ba. Cikin su duk wanda ya je a bakin auren shi. Mami kaɗan ya hana ta tafi in banda Anti Ramla da ta kira ta dinga yi mata nasiya akan ta zauna. Su za su je gobe a yi komai da su. Ta kwantar mata da hankalinta. Hakan ne yasa mami ta zauna amma ta so ta je. Amma ganin yadda Abba ya hana iyayensu ma zuwa, ina ita ina tunkarar zuwa. Yanyin mami duka sai da suka je Kaduna ɗin har matar yayanta. Ana yi jibi juna suka je wanda hakan sosai wa Aira daɗi. Ko ba komai wannan karan akwai dangin mahaifiyarta da na mahaifinta a sunan. Yan uwan momi ma na Yola duk sun zo ranar suna yaro ya ci suna Aliyu Haidar. Katon sa Arman ya yanka wa ɗan nashi. A wannan sunan ya yi barin kuɗi Aira ko shigar da tema. Faɗar tsadar kayan ɓata baki ne ta yi kyau sosai duk da ba ta walwala saboda ba ta jin daɗi. Tunda ta haihu ƙarfin hali ne kawai take. Haka aka yi taron suna aka gama lafiya. Bayan an yi bishashar kuɗi. Momi ma sosai ta taka rawar gani a sunan. Wanda daɗi ma ya bata gudunmawa mai tsoka da za ta taho tare da twins. Sosai suka sha gayan suna aka shiga musu hotuna. Da daddare Aira na kwance saboda hayaniyar mutane sanya kanta ya tsananta ciwo. Momi ce ta zo da kanta tare da miƙar da ita ta bata magani. Da shasa Aisha ta yi wa magana akan su bar ta ita kaɗai ta huta. Haidar ma ɗaukan shi momi ke tare da madarar da aka fara bashi. Ta ce shi ma bari mu kwana da shi. Jinin naki ina ganin har yanzu ya ki sauka ko da sai mun koma asibiti. Girgiza kai Aira ce ta ce a'a momi ina ga hayaniyar mutane ce dai. Zuwa safe na san zai sauka. Sai da ta kwanciyar ta tukunna momi ta miƙe tare da rufo mata ɗakin. Washe gari ko da ta tashi ciwon kan da sauƙi. Bayan an gama soye-soye yan uwan mami da momi duk sun wuce. Bayan an cika su da abubuwan arziki. Arman ko yana Abuja dan ya koma kan aikin shi. Ganin irin jimawar da ya baya nan kuma lafiya kalau komai nashi ya da normal. Hakan yasa bai samu damar leƙowa ba.
Washe gari duk da hankalin shi na kan Aira, cikin kwana 2 su Aisha da Ummi suka koma, wanda Aira sai da ta kuka da za su tafi. Momi ma sun tafi don ma an bar ni hal ta ƙi bin Momi. Hakan ya sa ta ɗan ji sauƙin kaɗaicin. Da dare tana kwance tana chatting inda Rama ta mata voice ta ce, "Na yi ta kiranki ba ta shiga dota kuma ba ki hawa online." Voice Aira ta tura mai ta ce, "Ya haƙuri mamsi. Kin san ba da layin nan shi yasa ban samu na kira ba. Kina raina kuma albishirinki. Muna magarin ku. An yi ma twins ƙani shekaran jiya aka yi suna kun yi Aliyu Haidar." Kasancewar Rama na online, cikin farin ciki ta ce, "Masha Allah dota, Allah ya raya. Amma baki kyauta min ba, kina maganin mu ashe, turo min address ɗin inda kike. Gobe insha Allah zan zo." Na Aira ta tura mata address ɗin gidan. Washe gari ko Aira na kwance akan sofa. Mama Halima tana riƙe da Nihal tana rigima don kullum sai sun yi rigima. Aira dariya take, Haidar ko yana hannun Hafsa. Tana jijjiga suka jiyo ƙwanƙwasa ƙofa. Miƙewa Hafsa ce da Haidar a hannunta tana buɗewa turistai. Ganin ƙawarta Rama da suka gama makaranta tare da ware idanuwa. Ta ce, "Ƙawata, ke cewa gidan namu ko gizo da nake kike mun?" Ita ma Ramar mamaki ce, ta ce, "Ashe gidan Hafsa ne ma Aira ta sauka." Dariya ce ta ce, "Mu je ciki." Suna shiga har ƙasa ta durƙusa ta gaishe da mama. Ta amsa cikin mutuntawa. Rungume juna suka yi da Aira suna jin farin cikin haɗuwa. Barin ɗakin mama ta yi, Rama ta kalla Aira ta ce, "Kai dota, a fili kin fi kyau, kin ganki kuwa?" Dariya Aira ce ta ce, "Ai mamsi, ke ma a fili kin fi kyau. Kin ganki kuwa?" Dariya suka yi ganin Nihal kallon Aira ce ta ce, "Ta kwara ce ko uwar faɗa ce? Kin san bana gane su daban-daban." Dariya Aira ce ta ce, "Ta kwara ce." Waro idanuwa Rama ce ta ce, "Yau dai gani ga takwara da kuma maman twins." Faɗawa jikinta ne ce tana dariya kamar ta san ta dama can. Hafsa ce ta ce, "Wai na kuka san juna ne?" Aira ta faɗa mata inda suka haɗu tukuna, ita ma Hafsa ɗin ta faɗa mata ƙawarta ce. Ɗaukar Haidar ta yi ta ce, "Masha Allah, shi kuma kama da mam ɗin shi yake na, Allah ya raya mana su." Amin, Hafsa ta faɗa bayan an kawo mata kayan makulashi. Ni alko duk ta kane ne ta. Nan ta fito da uwar sayayya da taiwa tiwon har da Haidar. Sosai Aira ta yi mamakin kirkin Rama. Godiya ta mata sosai ta ce, "Ba komai, ana tare." Sai yamma Rama ta tafi, wanda da ƙyar ne alaka a ɓamɓare ta a jikinta. Dan cewa ta sai ta bi ta. Bayan tafiyar ta, mama Halima ta ja kunnen ya ta ce, Mutane na zuwa kina cewa zaki bi, sai na zane ki. Ko ana baki abu kina amsa. Watan ki riƙa karɓa, ke uwar kwaɗayi ko? Idan kuma mugaye ne shikenan sai a sace ki." Kuka ne har ta sa Aira ko dariya ta. Mama ta ce, "Gaskiya ce fa, ku dinga hana ta wallahi. Kwanaki haka yar wata a nan ƙasar layin mu daga ganin wani a hanya wai ba ta so ta liƙe mai, sai ta riƙa bin shi. Mutumin nan ashe mutumin banza ne, nan ya lalata musu ya ƙarshe sai gawarta aka kawo musu. Kar ki ga abun bakin gani, 'yan shekara 6 ce yarinya." Sosai Aira ta tsoron ta ce, "Wayyo, amma duniya ba gaskiya. Insha Allah mama za mu hana ta. Dama ya ita ce ne la ba ta da liƙewa mutane." Aira sosai take samun kula daga wajen mama Halima, wanda suke zuwa asibiti akai-akai. Har aka samu jinin nata ya sauka, yanzu ciwon kan mata daina sosai. Rama ma ƙawarta mai kirki tana zuwa akai-akai. Arman ko fashin kwana ɗaya yake, yau idan ya zo gobe ba zai zo ba. Momi ko duk sati sai ta zo. Wannan satin ta zo za ta tafi ne ta ce ita ma binta za ta yi. Dama ba wasu kaya gare ta nan ɗin ba. Momi ta ce su je za su shiga mota. Juyawa ta yi ta ɗaga wa Aira hannu ta ce, "Cutie mom, sai an jima." Sannan ta kalla ta ce, "Anti, sai an jima." Dariya mama Halima ce ta ce, "Ni ba za a yi min bai ɗin ba ko?" Turo baki ce tare da hara ta ce, "Ki ai faɗa kike mutane, ni ba ruwana da ke. Ke da daɗin cutie ba ruwanmu da ku." Sosai kowa da ke wajen ya kwashe da dariya, musamman momi. Kama hannunta ce tana dariya cikin zolaya ta kalli mama Halima. Ta ce, "Kin ji yarinya karama ma ta san halinku na faɗa." Dariya mama Halima ce ta ce, "Yar yaya tuci ai, gwara ku je can ku karata. Wannan iyayen surutun ai sai su kashe wa mutum kunne." Washe gari Arman ya zo da yake.
Bar musu falon ake idan ya zo suna makare da juna kamar kullum. Haidar na hannun shi yana mishi wasa, yana kallon shi yana dariya. Aira ko tana makalkala a jikin shi. Maraicewa ya ce, "Cutie, yaushe za mu koma gida? Ni kaɗai a gidan ba daɗi, da a takura nake." Maraicewa ce ta ce, "Ni ma ban sani ba Yuro, gashi mama ba ta yi zancen ba." Cike da damuwa ce, "Ni saura kwana nawa a yi 40 ɗin?" Juya idanu ta sai kuma ta ce, "Yau dai satin mu 4." Ajiyar zuciya sarki ya ce, "Saura kwana 10 kenan." Gyaɗa mishi kai ta yi, cewa yi, "Allah ya kai mu." Daga nan suka ci gaba da hirarsu. Sai da suka sha hirarsu tukunne ya sallama da masoyiyar tashi, ya wasu mama ban kwana. Ita kuma ko da ya tafi ciki ta koma domin ta ɗan huta. Ina kuwa ko da ta dawo daga kauye aka bata labarin abin da ya faru, sosai ta shiga surfar ruwan masifa a gidan, inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har da kukanta. A lokacin sa bana waje a falon gida, ta ce, "Yan jikokin na da na fi so su suka tsone wa mutane ido ake wa sharri. Duk wani masifar mutum kansa ake ɗorawa. To ta Allah ba ta mutum ba, kuma abin da ake so su yi din alhamdulillah ba su yi ba. Mutum sai dai ya mutu. Sannan kai kuma Abu ka jima baka kora Hajara a gidan nan ba. Ai ba wajen zama za ta rasa ba, aikin banza aikin wofi." So sai ta dinga bala'i da masifa, shi dai Abu bai kula ta ba. Bai kula ta ba, haka ma kowa da ke wajen. Mami ko sosai ta ji daɗin yadda ina tewa Abba, don ko magana ba sa yi da shi. Ita kwanciyar hankalinta ma da yanzu aka san inda ‘yar tata take. Su twins ko sosai suke samun kula daga wajen kakannin nasu. Don duk wani mitin da za a yi na manya da su momi take tafiya, sosai manyan mutane suka san jikokin na Excellency, wanda sosai ake musu kyaututtuka. Ganin suna zaune a haka ya sanya daɗi nema musu makaranta mai kyau wacce tafi kowace tsada. Sannan ya nema musu tafi sosai, kuma yaran suke ganewa da fahimta don sun tsaida hankalinsu waje ɗaya. Sai dai rashin jifa akwai shi, musamman Nila da ake shan fada da ita a sukul. Yan ajin su duk tsoronta suke. Ni ce muskila don yadda take daddagewa. Yadda take daddagewa yara sai ka ce wata babba, wai ta ala dole jan aji ne, kar a raina ta. Sosai malaman makarantar ke son yaran kasancewa su masu kyau da ƙoƙari. Gashi kuma jikokin gwamna guda. Hakan yasa ake nuna musu kulawa a school, kuma hakan yasa suke son zuwa makarantar. Kaso suke yi su tafi. Aira kuwa tana gama 40 da sati, Mama Halima ganin irin rashin kunya Arman ta yi yawa. Yanzu kullum yana nan kuma yana zaune kusa da matar shi. Baya kunya kowa. Hakan ne yasa ta ce su haɗa kayan su, Allah ya raka taki gona. Hakan ko sosai yawa Aira da Arman daɗi. Ranar da ta koma suka buɗe sabon shafin soyayya. Suka ɗora daga inda suka tsaya. Don ma yanzu Arman na zuwa wajen aiki ba kamar lokacin da suke London ba. Ƙawarta Maman Nur da suka haɗu a jirgi ma ta zo tema Aira barka. Don jinin su ya haɗu. Ranar yini ta yi mata tana tambayar ina twins. Kullum sai ta yi zancen su yar Nur. Murmushi Aira ta ce, "Ai suna Kano. Ina ma tunanin sun koma can da zama wajen kakanninsu." Jinjina kai Maman Nur ce ta ce, "Amma kin yi ƙoƙari fa sista. Kin gani nan Nur ta girmama amma ban iya barin ta tafi ko da na kwana ɗaya ba. Ai ba zan iya bacci ba." Dariya Aira ce ta ce, "Ni kan kin ga bana jin komai, sai dai ma wani lokacin ne nake jin kewarsu." Ai dan kun samu wannan shi yasa, da a ce ba kowa zaki ji fin kaɗaici ma. Eh kuma haka ne, Nur ma dan ita kaɗai ce shi yasa. Mika mata Haidar Maman Nur ta tare da ajiye mata 20,000. Ta ce, "Gashi babu yawa Maman Twins. Ai ban sani ba da har suna mun zo, Allah ya raya." Amsa Haidar ta tare da ajiye shi kan gadon shi dan yayi bacci. Ta ce, "Haba Maman Nur, dan Allah ki bari sun yawa." Girgiza mata kai ta ce, "A ƙawata ba za a yi haka ba. Sai na ga kamar ba kya son kyautar ne daga wajena. Ai an zama ɗaya, dan Allah ki karɓa." Ba dan Aira ta so ba ta amsa, ta godiya har bakin gate inda ta yi fakin ɗin motar da ta raka ta, ta nema ta godiya. Sannan ta ce insha Allah duk ranar da su twins suka zo za su zo tare. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.